Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Allah ya maido mu za mu bayyana muku kaɗan daga cikin sadakar jariya ko infaq, kyauta, wanda mutane sai ka gani yawanci suna yawan kyauta, suna yawan sadakoki, kenan akwai ladan da za su samu. Mutumin da bai yayi gaskiya lahiran shi ba da sauri ba zai samu. Kenan ana so a yawaita sadaka da kyauta. Allah yana cewa cikin Ƙur'ani, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Yana cewa ba za ku samu yardan Allah ba ko ku tsoron Allah sai ya zamanto kuna ba da duk abubuwan da kuke so. Kenan kaga a nan Allah yana so mutane su yi yawan kyauta, su yi yawan sadaka. Kuma a wani guri yana cewa, ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. To kaga a nan yana ce muku ku yawaita yin sadaka da kyauta kafin lokacin ka yayi ko lokacin ku yayi, qabla an yati, kafin lokacin ku yayi, kuma bayan lokacin ka yayi sai ka ce kana fata Allah ya maida ka duniya ka yi abin da duka kake. Kenan kafin ka yi nadama tun da fari ne ya kamata mutane su yawaita yin sadakoki. Annabi Muhammadu yana cewa cikin wani hadisi, ma min yawmin yusbihul ibadu fihi illa wa malakani yanzilani. Mala'iku biyu, ya ce babu ranan da mutane suke rayuwansu mala'ika guda biyu a kowa, mala'ika guda biyu za a sabko mushi, guda sai ya ce fa ya ƙulu a doma na fari sai ya ce, Allahumma ya Allah, in yi munfiqan kenan ka ba duk wanda yake ba da, ka sauya mushi da wani abu daban.
khalafan,
Kuma na biyun yana cewa, Allahumma in yi mumsikan, wanda yake riƙe mai danko mai wanda bai ya ba da, yana cewa talafan, kenan Allah ka hallaka duk abin da yake samu da baka ba da daga wata hanya daban. Kenan kana ga a nan gaskiya mutane a duniya abin da ya kamata su yi babu kaman irin waɗannan. Kuma in kyauta ne ma kake yi, gaskiya Allah yana cewa ka ba wanda yake kusan ka, wa ati zal qurba haqqahu wal miskina, yake cewa ba da. Kenan bayan sai ka ba ma yan uwanka wanda ba su da akan ka, wajibi ne ka ba su. Allah sai kaga ya zaɓi mutane cikin yan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, sai kaga gudansu ya yi arziki, sai kaga na fari ko na biyu ko na uku bai yi ba kuɗi, sai kaga na huɗu ko na biyar shine zai ba Allah abu dukiyoyi a duniya. Kenan wannan yana goda ne ya ba shi ne a ja'a, ya yi ma kanshi, ya tanada kanshi, kuma ya kyautata ma 'yan uwanshi na kusa kafin ya kai ya ba mutanen nesa. Kenan an yi so ka ba 'yan uwanka na jini ko na nono, kuma ko 'yan uwanka na yaran ubanninka ko iyayenka. Kenan duka waɗannan ya kamata a musu wanda ba su da tukun nan ka je ka kai daji kuma ka ba ma masakin. In ba haka ba ne, in ka yi goninta kai kana ga yan uwanka ba su da komi, ka je ka yi kyautan ka wani guri, Allah baya so kyauta, yana cewa ba zai karɓa ba. Tunda ya ce kai gashi wanda ya kamata na ce ka ba da, baka ba da, ka musu baka musu, kenan ka je kana goninta na banza, wannan babu lada. Kuma wajen sadaka muke cewa sadakoki iri da yawa ne. Akwai sadakan da zai dawwama har lokacin da Allah ya ɗauki ranka, sadakan nan zai isa maka. Kenan kamar sadakar jariya, ku yawaita yin masallatai inda babu, inda suna da buƙata, kuma ka yawaita yin foraji ko rijiyoyi wanda mutane suke amfana, ko ka girka wani abu wanda har mutuwanka shekara da shekaru mutane za su amfana. Kenan ladan nan duka za su iske ka. Kenan mutum ya samu dukiya da yawa, gaskiya ya ci ya sha, ya ma 'yan uwan shi na kusa, ya ma famikin shi da fari, iyayen shi in ba su da su ma dole ne su wannan ya musu. Kuma yan uwanka gaskiya ya an yi son kama yan uwanka kafin ka je ka yi a daji. Kenan Duk dukiyar da ka ba Allah ya baka ba naka ba ne na kai kadai, kuma ba tara dukiya shine mai amfani ba. Dan ka tara dukiya gashi Allah ya ɗauki ranka, kaga ba zai amfana kuma gado za su ci waɗansu yaran kenan busa maka ko addu'a. Kenan ka nema ma kanka garanti tun kafin ka mutu, ka yi sadakar jariya, ka ɗan kinshi gaskiya cikin kayanka ko 10 ko 15 ko 20 ko sulusu dai cikin uku ko guda, ka sa shi cikin sadakar jariya. Bayan in ya so ya saura sai su ɗauki wararrakin. Amma ba haka ba ne gado kin, in ba haka ba ne gaskiya duk abin da ka bari in dai baka yi ba abubuwan nan mai kyau, in ka je lahira gaskiya za a tambaye ka akan wannan. Kenan ba komai ba ne dukiya. Yanzu komi mutum ya rayu a shekara duniya baya wuce shekara 90 ko 100, sai ka gani waɗansu suna da shekara 100 ko 90 kin nan kaga busa iya su hudda ko dala su yi abubuwa masu kyau, sai su ce za su tara kuɗi su bar dukiya. Kenan wannan ba zai amfana maka ba komi. Kenan akan wannan ne muke kira gaskiya a yawaita yin sadaka da kyauta. Babu komi abin da zai rage maka duk lokacin da ka yi sadaka ko kyauta, Allah zai ƙara maka wani abu. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu, ya ce duk abin da ka ba da gaskiya Allah zai sauya maka da wani abu daban ko fiye da shi. Wassalam. In dai akwai kurakurai ku gaya mana mu gyara muku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.